Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Ɗazu aka sa datan nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samun? Ɗazu a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu, wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai Shashatau data.
Haba sweetheart, ga Cash Pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cash Pay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba.
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ m ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa. Sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Abba.
Ranka dai.
Wannan zaman musamman saboda kai aka shirya shi, ko kuma na ce saboda kai da Kilishi.
Ni kuma ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa. Da farko dai, bari in fara da maganan Murjanatu, 'yar gidan Sardauna. Sai maganan karɓo Yarima Ahmad daga wajen mahaifiyarsa. Kuma sai maganan dangantaka da jituwa tsakaninka da 'yar uwarka Kilishi, wanda har yanzu ba kwa jituwa don ba ka ziyartar ta. Ita ma ba ta shiga duk wani abu da ya shafe ka.
Haka ne ranka daɗe.
Mu fara da maganan Murjanatu, 'yar gidan Sardauna. Ka je ka ganta?
Jiya na je na ganta ranka daɗe.
Ta yi maka? Yaushe za a saka ranar auren?
A kar a saka ranar nan ranka daɗe.
Saboda me?
Ranka ya daɗe, ba na son wani abu ya shiga tsakanina da gidan Sardauna. Mutum ne da nake mai kallon mai kima sosai.
Ba wannan na tambaye ka ba. Saboda meye ba za a saka ranar auren ku da Murjanatu?
Saboda bata kwanta min a rai ba ranka ya daɗe. Ba inda nake tsammani na ganta ba.
Baba, dan Allah, duk waɗannan kayan yanzu a kai mata?
Wai kai na ruwanka ne?
Ba ruwa.
Kai dai kawai dan Allah dan Annabi ban san dogon surutu. Ka ci gaba da bina, kai ma in ka ga wani abu da ya dace ya kamata a sa na zamani, inda kai ne yaro, ka ɗauka ka jefa a ciki duk a haɗa a kai mata.
Ni Ilu, da ni za a ci amanar uwata, ko in ce da ni ake cin amanar uwata.
Ba dole ba? Ai dole. In kuma ka ce ba za ka yi ba, daga kai har uwar taka, wallahi yau ku bar gidan nan, koma can gidan mafarauci. Ta di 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 ri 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 mafarauci.
Allah Allah kiyaye.
A je can a riga abun nan.
Allah kiyaye. Amma gaskiya baba, ya kamata a ce ita ma mama an dan sai mata dan wani abu gaskiya. Na da na ƙirji gaskiya.
Kuma kai ma fa kayi kyan kai, haka ake son yaro. Fara sai mata maganin sauro, ɗaukan mata maganin sauro. Duk abin da kaga ya dace da babarka, ka ɗauka a irin wannan za ta
Ga mai, ga turare, me za ta yi da maganin sauro?
To ɗaukan mata kai. Ɗauko.
Kana zuban musu baba.
Ɗaukan mata duk abin da ka gani ya dace da gyatumarka ka ɗauka. Ai ba ni a to ba kafi ni sanin da ba wace ce ita.
To, to, amma ka ce maganin sauro, duk ga abubuwa nan.
To ka ɗaukan mata masu turare saboda tsami.
Tsami kai ma, to baba, tsami take yi?
Abba, me yasa kake so ka karya duk wani umarni da na baka?
Allah ya taimake ka ranka daɗe. Ban taɓa saba umarninka ba. Ka umarce ni akan na je na ga Murjanatu kuma na je na ganta. Amma batun amincewa da aurenta ko jinta a raina, ranka ya daɗe a gafarce ni. Amma ba a yi wa zuciya umarni ko a tilasta mata akan ta so wani.
Abba, ban yadda ba. Ni nan umarni aka bani na auri mijina kuma haka na rayu da shi.
Wannan shine ɗabi'a na babban gida irin wannan, gidan da aka gaji mulki da kuma sarauta. Haka ake yi. Ko ni kaina ban taɓa ganin mai martaba ba. Kawai umarni aka bani cewar za a aura mun shi. Ban taɓa ganin shi ba, ban san shi ba, kuma zuciyata ta yi na'am da shi. Tun kafin in gan shi.
Fulani, to ai wannan shine misalin masu ɗa'a da masu biyayya ga na gabansu, ‘ya'yan manyan gida.
Na'am mai martaba.
Ranka ya daɗe. Idan fa ka ce a yi auren nan za a yi. Amma ni dai gaskiya ba ta kwanta min a rai ba.
Abba, ni yanzu sai dai na barka da hankalinka. Tunda ka fi ƙarfin na gaya maka abin da za ka yi biyayya gare shi, to ka je ka yi amfani da hankalinka.
Wani halinsa kuma ranka ya daɗe, ba ga irin halin nasa abin da ya ɗauko mana ba. Zama da Sumayya baƙin cikin da ya haifar mana a gidan nan, ai ba a tun da aka kafa masarautar gabas ba a taɓa yin irin shi ba.
Sannan wulakancin da suka yi mana ma, wallahi ba a taɓa wulaƙanta masarautar gabas irin wannan ba.
Kilishi,
Na'am ranka ya daɗe.
wai me ke damun ki ne? Muna ta magana kin yi shiru kamar ba kya wajen.
A'a, ba komai ranka ya daɗe. Ku ci gaba da maganan kawai. Ni ku cire ni a ciki.
Saboda me? Ke ma ai an miƙa miki gayyata. Ko kin cire kanki ne daga cikin family ɗin?
Saboda ko na ba da shawara, Abba ba ɗauka zai yi ba. Tun daga lokacin da muka samu matsala da shi, har yau Abba idan ya ganni zai wuce in wuce, ko magana baya min. Baya ma zuwa inda nake kwata-kwata.
Kilishi, ai har da wannan za mu tattauna.
Ranka ya daɗe. Ni fa tsakanina da Kilishi har abada. Da mun bar maganar nan kawai.
Kai! Rufe min baki. Wai kai me ka ɗauki kanka ne? Zan zo in lallasa maka duka a nan wurin. Ha!
A'a, a yi haƙuri, ka yi haƙuri da.
Yaya in an yi nan da shi sai ya nan, a yi nan da shi ya nan. Kai waye kai, kai nawa kake?
Ranka ya daɗe, a yi mishi afuwa, a yi haƙuri.
Ha!
Ka ba shi haƙuri mana, mutumin banza kawai.
Na tuba ranka ya daɗe.
Haka ne kake so kai mulki. Baka haɗa kanka da sauran 'yan uwanka ba. Ka saka gaba tsakaninka da 'yar uwarka, ka kasa yafe mata. To ta ina za ka iya tarkata kan gaba ɗaya jama'un masarautar gabas ka mulke su?
Ina tambayan ka, Abba. Shi menene amfanin fushin? Tashi daga gabana.
A gafarce ni, ranka.
Na ce ka tashi ka tafi na ce. Kuma kar ka sake zuwa gabana sai na buƙace ka.
Tashi ka je, Abba.
Ka yi haƙuri mai martaba.
Haba! Can you imagine? Kar Allah ya sa ka sake karɓar shawarar ta.
Allah ya huci zuciyarka.
Alhaji, barka da zuwa.
Yawa, eh?
Goma da ka dawo. Baka ga yadda muka zo da yaran nan gurin nan ba. Ban zaci zai kai yanzu ba.
Ai, Indo, tun da ke gana bar duk abin da nake yi a Abuja, na taho nan. Rayuwar 'ya'yata tana da muhimmanci sosai a gare ni. Dokta.
Alhaji, barka da zuwa.
Yawa. Dokta, yana cikin hayyacinsa kuwa?
Yes sir, mun sa shi bacci ne kawai saboda ya huta.
Ah, to, Dokta, akwai yiwuwar kana ganin in canza mishi asibiti in kai shi wani asibitin?
Ba buƙatar haka. In dai ba tunaninsa aka canza ba, duk inda aka kai shi, ba wani abun da zai canza gaskiya.
Kamar ya? Ni ban gane ba ne. Ka ce canza tunani. Me kake nufi da canza tunani?
Eh, abu ne wanda ya shafi tunaninsa. Hajiya.
Daddy, wallahi tun da muka zo asibitin nan banda sunan wacce yarinyar ba abin da yake kira.
A'a, wace yarinya ce wannan?
Dan Allah a bar maganan nan, ba a nan ba yanzu.
Hajiya, ya mai jiki?
Da sauƙi.
To Ubangiji Allah ya ƙara masa afuwa.
Allah ya baka nasara mai gabas. Allah ya baka nasara. Amin Galadiman gabas.
Kilishi.
Na'am, ranka ya daɗe.
Wai me ke damun ki ne kwanan nan? Saboda duk na ga alamun kin canza. Idan ma da akwai wani abu da yake damun ki, ki fito ki gaya mana, kin san ko meye za mu yi maganinsa.
Ba komai, ranka ya daɗe.
Gaskiya Kilishi, akwai abin da yake damun ki. Domin gaba ɗaya kin canja, duk sanda muka haɗu da ke kamar baki ba.
Lallai ne, wataƙila abubuwan da suka faru a baya ne har yanzu ba su min daɗi ba. Cin mutuncin da aka so a yi wa masarautar gidan nan lokacin mutuwar Shamsiyya da kuma musayar yawun da muka yi da Abba su ne kawai suke damina. Kuma na yi haka ne kawai don kare martaban masarautar nan. Yaron da duk gidan nan babu wanda ya hidima da shi kamar yadda na yi da shi tun yana ƙarami. Eh mana, ranki ya daɗe. Ke fa lokacin kin riga kin yi aure, baki san abubuwan da suka rinka faruwa ba. Wallahi, ko mahaifiyarmu ba ta goya Abba a bayanta kamar yadda na yi wahala da shi ba. A hannuna fa ya koyi zama, a hannuna ya koyi rarrafe. Na sha wahala sosai.
Mun san da wannan, Kilishi, amma ya kamata ki sake fuskarki tunda komai ya wuce.
Haba ranki ya daɗe. A gaban ki fa yana gani na ya wuce, ya nuna kamar babu wata halaka tsakanina da shi, kuma fa duk akan wancan 'yar matsiyatan ne Sumayya.
Kilishi, ki daina dawo mana da abin da ya wuce. Wancan maganan ta riga ta wuce. Yanzu ana ƙoƙari a samu hanyoyi da za a gyara ne.
Wallahi bai wuce ba, ranka ya daɗe. A kanta ne fa ya gagara karɓan umarninka saboda tsananin san da yake mata.
Aiko bai isa ba.
Tabbas. Wallahi bai isa ba ko kaɗan.
Idan ko haka ne, gaskiya Abba bai kyauta mana ba.
Idan ma tana zuciyar shi, ai na banza ne tunda ba zai sake aurenta ba. Ranka ya daɗe, akwai magana guda ɗaya.
Me kenan?
Ni ina ganin a ɗauko Yarima Ahmad a dawo da shi nan. Ina ganin zai samu natsuwa da kwanciyar hankalin da har zai yi aure.
Ni ma na yarda da haka. Kin biya Khadija?
Na'am, ranka ya daɗe.
Wannan dalilin shi yasa ko da yaushe Nake lissafin ranakun dawowarsa.
Mu ake zance mun shilla duniya Annur Islami.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata ɗaya, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Abba, ka renewing ɗin wannan abun mana, kana ganin ya tsaya.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Application ɗin Bilal Sadasoft shine application ɗin da ke kowane application a faɗin Najeriya domin sai da data, data card, recharge card da dai sauransu.
Ina fata baya ɗaya daga cikin wa'innan kamfanonin wanda in ka tura musu kuɗi ba sa gani da wuri.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sadasoft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata.
Nesa ta zo kusa, domin kuwa a cikin application ɗin Bilal Sadasoft za ka sai data ba tare da ka shiga application ɗin ba ta hanyar amfani da abin da ake cewa USSD code, ko da kana da ƙaramar waya ne kam.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kam.
Menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Ku kashe ni mana.
Samira.
Na ce ku kashe ni. In dai akan Ikram ne, ku kashe ni.
Sani Sani.
Ikram. Ga ta nan tana zo. Ikram.
Yeah.
Sorry.
Yeah. Calm down, yeah. Sorry. Yeah.
Ku taimake ni mana. Mami, ku amince min neman yafiyar Ikram. Ba na so ta mutu. Dire da ƙwayar zarra nake yana ba na so ya kasance a cikin zuciyarta. Ba na son kallon da ake mana wanda ya cutar da ita. Ba na son wannan kallon. Na fi so a dinga kallo na a matsayin mijinta, wanda ya fi kowa santa a duniyar nan. Hajiya, wannan shine burina kaɗai a duniyar nan. This is my only ambition.
Yeah. Dan Allah ka daina wannan maganar. Ko baka aure ta ba, Allah ya ga halin da zuciyarka take ciki na nadama kuma zai yafe maka.
Hanif. Hanif.
Yeah.
Allah baya yafe laifin wani da wani ya ma wani. Amma in ka mai laifi zai iya yafe maka. Kuma ka sani ko ba komai akwai hisabi. Sannan akwai adalci domin Allah shine mai adalci.
Wannan haka yake.
My chest.
Sannu Samir.
My chest gajiya.
Sorry. Yeah. Kwanta. Kwanta.
Samir, ko dai asiri suka yi maka ne?
Wallahi Umma, kamar kina cikin zuciyata. Wani abin suka mai don su rama. Idan ba asiri ba, babu abin da zai sa ya dawo haka.
Tabbas asiri suka yi masa. Ta nan suka bullo saboda su rama abin da ya yi musu? Wasa suke yi, nasu wasa ne. Za a yi gawa biyu ko uku, har da wanda ya yi musu aikin.
Ku daina wannan maganar, ba asiri suka mun ba. Yanda nake ji din na yanzu.
Sannu Samir.
Haka nake ji tun ina prison.
Sorry.
Ranka ya daɗe, har ka tashi za ka shiga kenan?
Eh, ina so in shiga na ɗan yi bacci. To amma mun tashi ai, ba ke wuce ba.
Eh, ranka ya daɗe, dama kuɗi nake so.
Kuɗi? Me za ki da su? Na wajenki sun ƙare ne?
Ranka ya daɗe, ai duk na yi sayayya da su.
To, ni ma dai abin da ne tunani, in dai ba siyayya ba, kuɗaɗen hannunki ai bai kamata a ce sun ƙare ba. Amma duk da haka ban yarda ba, sai dai idan wani abin kika siya. Ko?
Ranka ya daɗe, na sai gwalagwalai da su ne.
Gwalagwalai? Me za ki da gwalagwalai? Kina so su yi tsada ne ki sayar ko me?
A'a ranka ya daɗe, ko ɗaya.
Ok, kina tsoro kar wata ran ki tashi ki rasa zinaren da za ki ɗaura ko me?
A'a, ko ɗaya, ba haka ba ne.
Kilishi, Nawa kike so?
Miliyan 50 ne, ranka ya daɗe.
Miliyan 50? Me za ki da su?
Ranka ya daɗe, dama akwai makwabtanmu sannan kuma da ƙawayena waɗanda muka tashi tare da su, ban taɓa musu wata kyauta ta bajinta ba. Shi ne kawai nake so in je in sai kayayyakin abinci da sutura da ma kuɗin na san suna buƙata sai in ba su.
Wannan ba laifi ba ne. Kuma wannan abin da za ki abu ne mai kyau.
Na gode, ranka ya daɗe.
Saboda haka je ki samu Abba ki ce ya baki. Oh, ko da yake na gane ba kya wani shiri da shi sosai. Kuma ni ma gashi raina a ɓace yake gaskiya. Abin da za a yi, ki biyo ni mu je, ina da dollars a nan, ki karɓa.
To, ranka ya daɗe.
Please.
Gaskiya ka sha hidima. Wannan uban kaya haka?
Ta wannan ai shi ke nuna alamun cewa mutum da gaske yake. Kin ganna nan? Wallahi duk abin da na ce ina yi, to da gaske nake ina yin sa. Idan na kyalla ido na ga abin da nake so, to fa sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Lallai kam.
Ai ko uwar yaron nan ita ma haɗuwan mu da ita ta fari haka aka yi. A hoto na ganta. Na ce nawa ne aka buga lissafi nan abin nan. Eh. Wallahi.
Lallai kam, amma sai ka ce wata marar galihu.
Tana can a jibge him in gaya miki ki riga guda a gida. Alƙur'an.
Haba baba, ai ko mutuwa tana jin kunyar idan ɗa.
Wai shin ƙarya za a yi mata ne? A da ka tarce do ke dari.
Kaga duk bai kai haka ba, kaga kai agola. Ka san dai bai kamata muna zance kana zaune a guri ba ko?
Ai ba shi
Tunda kai ɗa ne ka tashi ka je ƙofar gida kawai ka jira shi, in ya gama zai zo ya same ka.
Ba ya da kunya fa. Ba ya da kunya wallahi, fe tsararre ne. In ke ganta daga nan ta kai can wallahi. Kan ba haka ba in naɗi.
Amma ina zaune a nan. Shikenan, to in fita wai in fita?
Ko ni ta ce in fita sai na fita wallahi tallahi.
Eh?
Kai ka dala ka fita dala ka da ranta ya ɓaci.
Shikenan. Ai shikenan.
Ba ki ganta fa nan gurin ya mata kaɗan. Ƙarya za a yi mata. Ka je in mun ka je gida ka ƙara duba ta ka gani.
Shikenan, ya na iya. Ba kuma a fito lafiya baba. Ya na iya, ai tallafin yana wajenka.
Wallahi an ke ganta daga nan ta kawo nan haka daga nan ta kawo nan haka. Wallahi tallahi.
Lallai baby kana ƙoƙari.
Wallahi abin sai da addu'a da addu'a.
Ban taɓa ganin ɓacin ransa ba kamar na yau. Wai a ce ni ne mai martaba zai ce tashi na fita daga gabansa.
Abu dai bai daɗi ba.
Ko kaɗan.
Ranka ya daɗe, dole ce ta sa mai martaba ya haka, kuma ni gaskiya ina tare da shi.
Kana nufin ba ni da gaskiya kenan, Mustapha?
Ba ina nufin baka da gaskiya ba. Dukkan mu nan kowa ya san abin da ya faru tsakaninka da Sumayya da kuma iyayenta. Bayan ƙoƙarin da aka yi na lankaya mata shari na kisa ko laifin da bata aikata ba. Masarauta babu abin da ta yi mata, ba wanda ya tsaya mata. Amma bayan ƙura ta lafa, ka duba irin jajircewar da ka yi da duk abin da ka yi sai da ka tabbatar da an wanke ta daga wannan laifin. Amma a ƙarshe me ya faru? Gaskiya babu wani abu mafi muni da ya sa na dawo daga rakiyar Sumayya da duk wani abinta kamar ɗaura aure da ta yi da waninka tana cikin ɗanyen jego.
Ran da ta haihu ma, a ran da ta haihu.
To kaji. Kuma duk saboda ta nesanta kanta da kai ne, saboda kada ma ka yi yunƙurin mai da ita. Haba ranka yaɗe, yanzu wacce ta maka haka ita za mu goyi bayan ka ci gaba da ajiye ta a ranka? Ai shi sa ni gaskiya na ce mai martaba ya fi ka gaskiya, ko ba haka ba Haruna?
Haji Mustapha, kai abokinsa ne. Mu kuma fadawa ne, da haka duk abin da ya daidai ne a gurinmu.
Kuma ba mu da ikon hana shi.
Haba, to amma ai kun san gaskiya kuma kun san dacewa. Idan duk abin da zai yi ba za ku iya hana shi ba na cutarwa, to me amfanin zaman ku a tare da shi? To shikenan, kuna nufin yanzu idan ya nufi wuta ko rami zai fada ba za ku iya hana shi ba? Yanzu haka shine biyayya? Ai tun da ya fi kusanci da ku akan kowa a yanzu, dole ne ku ba shi shawara da ta dace. Eh?
Mustapha, Yes, na gode.
Ranka ya daɗe, wannan ita ce iya gaskiyata, amma idan ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri.
Ina son Sumayya, Mustapha, kuma kai ma ka san haka. Kuma cire son mutum baya nufin wai za ka iya buɗe baki kawai ka ce ka daina son mutum shikenan ka daina. Kuma dole, dole ku karɓa nawa dalilin. Sumayya kawai daban take da sauran mata. Subhanallah. Mata aure ce. Bai dace muna maganar ta haka.
Amma duk da haka, ranka ya daɗe, ka ci gaba wa mai martaba haƙuri kuma ka bi umarninsa.
Zan ba shi haƙuri, Mustapha, kuma zan bi umarnin. Amma ba kowanne zan bi ba. Don ba isa ne abin da ba zan iya ba.
Kada ki damu, wannan kuɗin sallama ne kawai. Sadaki ba miliyan 5 kika ce min ba?
Ƙwarai da gaske.
To wannan ai account za ki tura min in tura miki kuɗin ki. Wannan kuɗin sallama ne.
Yanzu na ji batu. Alhaji, Alhaji.
Ai amma magana ta gaskiya. Idan kika shigo gidana, a gidana akwai jin daɗi. A gidana duk abin da kike so za ki same shi a gidana. Duk abin da kike so ki ci, shi za ki dafa ki ci a gidana. Duk irin zanen da kike so ki ɗaura, kowanne iri ne, kai ko leshi ne, akwai shi a gidana. Duk yadda kika ga dama haka za ki yi, in dai a gidana ne, in Allah ya sa kika shigo.
To amma farin ciki fa?
A tattera ana ga yaƙi kina ga ƙura. To wai don Allah don annabi, ke da aka ce miki duk abin da kike so shi zaki yi, abin da kika ga dama shi zaki yi, farin ciki ai naki ne wannan, sai yadda kika bar farin ciki ai na tare da ki.
To ya maganar halin matarka?
Lala aje wannan ɓangaren, mu dai ci gaba da zancen mu.
A'a, gaskiya ba zai yiwu ba baby, kawai ni dai ka faɗa min halin matarka, ina son in san halinta. Ka faɗa kawai saboda dole ne in san shirin da zan yi kafin in shigo cikin gidanka.
To, zance na gaskiya ba ta da mutunci. Kin san da yake haka haka take.
Kai baby, matar taka?
Eh, ƙwarai da gaske. To ke me damuwa ki? Ina ki bar wannan. Ni fa in dai kika zo gidana, wallahi duk wanda ya nemi ya taɓa ki, Allah za mu yanzu za mu gauraya da shi. Duk wanda ya nemi ya katse miki farin cikin ki ko jin daɗin ki, wallahi a shirye nake. Ba ma wai shi wannan shashashan yaro ɗan kaɗafi ba a golan nan, ko uwar tasa ce, wallahi duk wannan ki riga guda. Allah na tuba, ni duk sai in kau da ido duk in sare haki ba ruwana.
Alhaji na.
La ilaha illallah. Baba ɗan Audu na Balangada. La ilaha illallah.
Ka san sannu a hankali soyayyar ka ƙara shiga cikin zuciyata take yi.
Eh. Allahu akbar. Ya jama'a. Ye.
Baby, baby, yanzu abin da za a yi, bari na shiga gida na kira maka mama na sai ku gaisa da ita.
Ah, to dakata, bari in ware mata nata kafin ta fito, saboda ba za a haɗa nata da yara ba, kowanne sai a ware nashi. Eh, ita da kyau yaki yaki.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
San da zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da Jikan Silati.
Ai ko Daddy, yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko Mommy?
Sarakan shan shayi, ai sai a je a dafo.
Kin ga, ni kuma sai ki taho min da green tea domin ina da buƙatar hutu. Jaka ɗaya da ganyen shayin Jikan Silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin Jikan Sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan Silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan Silati.
Da shi mama take haɗa min shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan Sulati, abokin aiki.
Nemi ganyen shayin Jikan Sile domin more ninki 2.5 na wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe bakan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Ah, Jafar. Habib. Ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji ba da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Laure?
Na'am Hajiya.
Laure, yaya za a ki kai wa baban Ummi abinci babu sinadarin gamsarwa?
Wallahi Hajiya na manta ne.
Wallahi kin gan shi a falo yadda kika san an masa mutuwa.
Insha Allah Hajiya, ba ni minti kaɗan.
Unity Black Tea mai sa tsakarwa. Unity Black Tea.
Duniya ne.
Idan kana so ka faranta ma iyalinka, to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makurar komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray! Sarfi!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu. Karfe 11 ne za a ɗaura auren, ko ba haka ba? Na yi magana da ita mahaifiyarta, ta kuma ce min ita ma ta yi magana da ƙanan mahaifinta, ko ba haka ba? To zan zo da wuri sai in ɗauke ku a mota. Ka nema min da Allah cikin maƙotanka kai magana da kamar mutum biyu haka ko uku. Zan ɗauke ku sai in kai ku ƙofar gidan da za a ɗaura auren. Sai ka gaya musu akwai 50,000 50 da za a ba su.
To, a hakikanin gaskiya ɗan Audu, da dai haka nan ake lafiya lau ana zaune ƙalau, babu wani baƙon al'amari da na gani tattare da kai, da zan je in karɓa maka auren. Amma a halin da ake ciki yanzu ɗan Audu, ba zan ɓoye maka ba, wallahi ɗan Audu tsoro kake bani.
Tsoro? Ni ɗin da nake baka tsoro? Ni ɗan Audu nake baka tsoro, Rabi?
Ƙwarai kuwa. Ɗan Audu, hakan nan fa na ganka da rana tsaka gagal. Na ganka cikin dukiya dumu-dumu ɗan Audu. Ba ka sai da fari, ba ka sai da baƙi ɗan Audu. Ta yaya ba zan zargi ina ka samu kuɗin nan ba? Tunda na san baka aikin komai.
Rabe, kar fa ka sa na fara tunanin hasada kake mu.
Hassada dai, ɗan Audu. Ita fa hassada ana yi wa mutumin da ya yi gumi ya tara dukiyarsa ta hanyar halak. Amma kai ɗan Audu, tsoronka nake ji. Ina jiye mana tsoron in biye maka mu je ka shigar da mu cikin wani al'amari mu.
To ai ni ma ɗin da zufata na tara wannan. Wallahi da zufata na samu wannan. Cetar refa na yi na samu dukiyar nan.
Rai? Cetar rai a ina?
A nan kusa. Dan Allah Rabe ka je ka an samu auren nan.
Kar mi haka da kai, Rabi.
A Audu, sai ni shawara.
Da Maimuna ko? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, da ita zaka shawara. Na kuma san in dai ni ne Maimuna ta ki jini na, wallahi ba za ta yadda ka je ɗaurin auren nan ba. Ka jama'a, Allah sarki. Yau da Talatuwa ita kaɗai ce cikin gidan nan. Ni na tabbatar da ita za a yi hidimar bikin nan baki ɗaya, kai har anko wallahi tana iya yi.
Eh, ita ma ai saboda kwaɗayinta ne.
Kai kuma saboda san ranka faɗi wannan magana. Ba komai. Rabi, ko ka je aure na ko kar ka je, ɗaurin aure dai ba za a fasa shi ba. Zan nemi sojojin haya su je su karɓa min aure. Amma baka sani, wannan ƙyashi da hasada ba ni kai ba. Ka zama mugun makwaci, makwabtanka da ne wa alƙawarin 50,000 50,000 wallahi suka jawa.
Allah ba da sa'a.
Alhaji, ka bani dama in je in nemi makarin wannan asirin. Ko shakka babu ni dai asiri aka yi mai.
Idan asiri ne, ai ba sai kin fita ba. Akwai waɗanda zan iya ma magana. Take za su lalata komai.
Alhaji, ai akwai.
A'a, dakata. Indo, duk shige-shigenki baki kama ko farce na ba. Don haka akwai waɗanda zan iya sawa su yi wannan aikin ba sai kin fita ba. Kuma ina son in shaida miki, duk waɗanda kike zuwa wajensu ƙananan mutane ne. Zan iya faɗa miki sunayensu da kuma inda suke.
Ta ya kai ka san su, Alhaji?
Haba Indo, ni ɗin nan da kike ji da gani, ina da wanda suke min aiki akan siyasa ta. Ina da waɗanda suke min aiki akan mahasada da azzalumai. Haka zalika, ko gidana ban bar shi haka ba, akwai waɗanda suke min aiki. Don haka, kar ki ɗauka ni ƙaramin mutum ne. Hatta ke kanki fa, akwai waɗanda nake sa suke duba min ke kai komanki da kuma duk abubuwan da kike yi. Na san komai. Kar ki ɗauka wai duk abubuwan da kike yi ɗin nan kina yi min ne saboda kin riga kin mallake ni. A'a, kallon ki nake.
Ikon Allah. To ni da Alhaji a san yadda za a yi dai a magance wannan abin.
Idan kina zaton asiri ne, to akwai wanda zan kira zai zo ya lalata duk abin da aka yi.
To yanzu kenan duk ma abubuwan da nake ma kana ma sane da shi kenan.
Kai jama'a, la haula fi sha'atin lahi. Yanzu shikenan babu dama, ba dama mutum ya samu abin duniya. Shikenan sai kyashi da hasada su taso wa mutum. ‘Yan sa idanu su balbalo maka. Haba Rabe, ina ruwanka da arzikin dare ɗaya dai? Kai ɗin ba arzikin dare ɗaya kai ba, ba lokaci guda kai gida har kai mota hawa ba, na sa maka idanu?
Dan Audu, ai ni kowa ya san sular arzikina, ni sular ‘yata ce.
Ni ma silar ƴata ne.
Yarka a ina? Dan Audu, kai da baka da kwan haihuwa? Ni da kai ka sani na sani muna Lagos sai da muka je asibiti aka yi awo aka ce kai ba za ka taɓa haihuwa ba a duniya.
Kar ka gaya min maganar banza, Rabe. Kar fa ka gaya min maganar banza, Rabe. Wallahi za mu yi ta da kai.
Subhanallah.
An gaya maka.
Wallahi za mu yi ta da kai.
Menene yake faruwa haka? Menene haka?
Rabu da shi, gaskiya ce bai so. Na gaya mai gaskiya ce ta harzaka shi. An kuma gaya maka wallahi dan Audu, wallahi dan Audu, ko zan mutu sai na dubi tsakiyar idonka na gaya ma gaskiya.
Ba wata gaskiya wallahi. Ba wata gaskiya. Haba, wace irin rayuwa ce wannan? Shikenan babu wallahi tunda Allah ya rufa min asiri, Rabe yake ta kyashi hasada gaba ɗaya ta feso masa wallahi. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi ya kasa samun sukuni. Kai lokacin da ka samu arzikin naka ya muka yi da kai? Eh? Na rungumi kaddara na goda Allah ne maka murna ne farin ciki Allah ya ba nawa. Ba haka muka yi da kai ba? Kana bambara abinka ina binka a hankali dan abin da ya bar masa ina ci. Amma kai shi kenan daga ganin dan wannan arzikin shegiyar ta taso hasada.
Oni Talatuwa.
Kai
Me zan gani? Raba tsakaninka da ɗan Audu.
Rabe, Rabe, mu je ciki, ya isa haka. Rabu da shi, mu je ciki.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Je ka.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ta ba shi umarni ya bi. Ta janye shi. Allah ya kiyaye in zan mijinta ce wallahi.
Allah dai ya kyauta.
Wallahi ɗan Audu, ka gode wa Allah na zama dattijo.
Duk cizo dai. Ka zama duk cizo dai wallahi.
Kai ka san inda da ne ƙarya kake yi mu daɗe muna musayin yawo da tuntuni baki na ya huta, hannu ya karɓa na farbasa ma baki.
Da ka gane kurinka wallahi. Allah da ka gane kurinka.
Dan Allah wannan abun ya isa haka, Rabe, mu je ciki. Dan Audu, dan Allah ya isa ka tafi. Wai ko ba za ku girma ba ne?
Ki rabu da shi. Akwai abin da ya taka.
Dattijo. Duk cizo dai. Wani dattijo.
Akwai abin da ya taka.
Ba wani dattijo.
Wallahi tallahi da ba abin da ya taka ba zai mun haka ba. Ai da ba ya mun haka. Ƙarya yake yi wallahi. Da ba ni ba ina zuwa Maimuna.
Kin san wato ita kibiyar soyayya idan ta fita ta tafi ta doshi inda take so ta je a lokacin. Baba, dan Allah minti 2.
Za ka zo mu tafi ko ku sai na maida ka gidan gujin yau?
Ah, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Baba, barka da fitowa.
Ke, zo ki wuce gida. Za ki wuce ki wuce gida. Za ki wuce inda muke magana. Duk samarin arziki da ke cikin garin nan, ki rasa wanda za ki kawo sai wannan mara kunyan yaron. Idan baki ba gurin nan ba zan ci mutuncinki. Ko ba magana nake maki ba?
Baba Rabe wallahi.
Kai, kai, ka je ka nemi yar ko yar gidan wane ne, duk kyawunta, duk girman gidansu, wallahi zan biya maka sadaki za ka aure ta, amma ka ƙyale musu kan su. Ka ji na gaya maka. Kuma aure na ko ka zo ko kar ka zo, wallahi za a ɗaura auren. Bari ka ji in gaya maka, mutumin banza mai manta alherin jiya. Kai wallahi Rabe, da kana tuna jiya irin rufin asirin da ne ke da ne maka a doron ƙasar nan, billahi lazi da ba za ka yi min wannan.
Audu, ka rufa min asiri ko ka tona min asiri? Asiri nawa ka tona min nawa? Dan Audu, da ina biya zuciyata, da ban mu'amala da kai ba. Kaga, don Allah don Annabi ka bar gidan nan, ja agolanka ku tafi shine naka.
Baba, ni wai me yake nufi da wannan magana ne?
Za ka bi ni, zan barka a nan gidan dan uwar.
Gaskiya wallahi tallahi.
Abin da za a yi saboda Allah mutum ya fita kunya a kanka. Sakarcin banza sun Allah daga yau zan da ya kawo iyakar. A ce ba yadda za a yi ɗan Audu ni dole sai ya fusata ni. Allah wadaran ɗan Audu, wallahi halin ɗan Audu sai Allah. Ku yi haƙuri, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni fa ina ganin ko ka rabu da mutumin nan, ka fita harkarsa tunda ba zai taɓa canzawa ba.
Na ga dai abokin shi ne, aminin shi ne. Ai haƙuri a gyara, ai kamar zai fi ko?
Na nawa? So nawa in nema ɗan Audu uzuri? So nawa? Yau da kin san irin ƙoƙarin muguntar da yake shirya min da tonon asiri da yake mun, wallahi sai kin fi ni tsana shi.
Ni fa dama ban taɓa yadda da ɗan Audu ba, ko ɗaya ban taɓa yadda da shi ba.
Ke kuma daga yau sai yau kar in ƙara jin kina maganan wannan fitinannen agolan nan nasa. Ba ke ba shi, babu ma aure a tsakaninku. Kin ji na gaya miki.
Baba, ni dai wallahi ina son sa.
Me zan gani haka?
Ki kama da son nashi. In ƙara jin kin yi ma magana shi a cikin gidan nan. Wallahi ko a juji na tsuntoki ba zan haɗa ki da wannan shakin yaron ba. Ki ji mahaukaci yare na fa.
To ai sai ka nemo mata wani mijin.
Zai zo. In dai miji ne Allah zai kawo shi in Allah ya yarda.
A dai haɗa da addu'a zai fi.
A? Wato sai an haɗa ma da addu'a ko?
To shikenan, kar a yi addu'ar, a bari mijin zai zo.
Talatu.
Aikin banza.
Talatu, faɗar a yi addu'an ne ya zama abin shagube da kallon an faɗa miki bakan magana?
Na faɗa.
Ki nemo na abokin fitinar ba ni ba.
Bi ta zaizai.
Kamfanin Bilal Sarasau kamfani ne da yake sai da services ɗin shi, ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin mu, zaka samu wannan service din kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service.
A manhajar Bilal Sarasau za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ku yi downloading manhajar Bilal Startup a Google Play Store ko App Store, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218 Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sarasau!
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da Ɗan Gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ke hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Rayuwa ba sauƙi, matsaloli sun yawa.
Ya tura min hotunan kayan, wasu sun buɗe, wasu sun ƙi su buɗe. Na rasa gane meye matsala.
To kai ka sanja wayar mana.
Gaskiya ni na fi zargin datan da muke amfani da shi ne ba shi da inganci.
Ka san datar yanzu ga ba quality, ga kuma ba inganci, gaba ɗaya datar yanzu haka take. Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare, Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Ina zaune ina tunanin mecece mafita, sai ga wani bawan Allah da ya zo gabatar min da mafita. Mafitar kuma ita ce Cool Data Plug.
Kwarai, Cool Data Plug manhaja ce mai ingancin gaske.
Za ku samu data mai inganci.
Za ku samu katin kira, za ku iya kuma biyan kuɗin wuta, za ku iya subscription na cable na kamar DSTV, GoTV da kuma StarTimes. Sannan za ku iya duba sakamakon jaraba kamar WAEC ko NECO.
Garzaya Play Store ko App Store kai ma ka sauke naka domin cin moriyarsa. Cool Data Plug.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 080.
36280870.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
To jama'a, salamu alaikum. Abin da isa na ce a kirawo ku, alheri ne ya samu. Daga rana irin ta yau, kada wani mahaluki ya sake amfani da wata data in ba datar Hamdala ba. Saboda kowa ya hamdala. Saboda jin daɗin wannan al'amari, na raba wa kowa 1 gig. Akwai wani babban bako da zai zo yanzu ya waƙe mana Hamdala data.
Domin biyan buƙata wajen shiga intanet, domin farin cikin ku, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data. Ga sauƙi, ga ƙarfi, ga sauri, ga daɗi, mai ingancin yafi, ku sauke manhajar Hamdala Data, eh, Hamdala Data, eh, Hamdala mi Hamdala ga Hamdala Data.
Domin samun data mai ƙarfi mai inganci a ƙasa da ₦300 kacal, ku sauke manhajar Hamdala Data. Wannan manhaja yana nan a cikin Play Store
da App Store.
Hamdala ga Hamdala Data.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchakara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama?
A unguwanmu aka kama. Me kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira, jira, jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu angon gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Bas, Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode.
Muna godiya.
Da na kayi gumne kamar wata akwai da ruwa da ka.
Ai ina tunanin zaman da za a yi ne a gidanmu in kai auren nan.
Gidanku can gidan shi mahaifin naka can gujingu ko nan gidan da kake zaune gidana?
Ai in ka ji na ce gidanmu, ai gidanka nake nufi, baba.
Eh, jairi, ashe ka zama nawa. Gaskiya ne. Ai ko lalle ina jin ashe dai za a sayi babur ɗin nan.
Wai ni za a sayo babur?
Ƙwarai, kai zan saya wa babur, sannan kuma ka nemo mata in maka aure, sannan a kawo maka haya can ko koma can kai da matarka, domin ana yin auren nan ni da balangada alƙuran ka ba gidana. Shi ne wannan? Mashin ɗin kenan?
Eh.
To yaya mashin yayi maka?
A'a, mashin yayi, baba. Alhamdulillah.
Yayi maka?
Yayi. Yayi.
Nawa ne mashin?
800,000, baba.
800?
Kai.
Haba.
Kai.
Na'am.
Kai za ka sai mashin ɗin ko ni? Kuɗinka ne ko nawa? Wani ne kana to ku yi cinikin. Ku yi cinikin.
A'a baba, a'a baba, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ci gaba, ya haƙuri. Ni na fita na janye, ku yi haƙuri.
Zancen banza zancen mu. Malam.
Baba.
Menene Eh?
Gredi ce, baba. Gredi ce, baba, tana da kyau.
Me sauƙin abin da zaka sai da mashin?
Baba, 8 ɗin fa shi ne kuɗin mashin, amma za a ɗan rage.
Me sauƙin abin da zaka sayar, malam? Ni fa kaga ni ba na irin wannan cinikin.
Baba, a ba da 750. A ba da 750.
750?
Eh.
Sauƙin ta kenan?
Sauƙin ta kenan ba, 750.
An saya. An saya.
An siya.
Ba dai yayi maka ba?
Eh, yayi.
An saya. An saya. Kuɗin ka tura maka za a yi ko a hannu kake so?
A baba, aini na fi son kashi, baba.
A hannu kake son kuɗi?
Na fi son a hannu, baba.
An gama.
Ba asiri ba ne, Alhaji.
Anya kuwa?
A'a, Indo, kake musu da Allah, kake musu. Lala ko? Ranka shi daɗe. Mun gode sosai ko? Duk halin da ake ce yana ciki, da gaske ne. Babu asiri ko kaɗan a tattare da shi. Amma menene matsalar? Matsala ɗaya ce, wata yarinya ce yake matuƙar so, shi ne ya fita hayyacin shi haka. Wannan ba matsala ba ne. Za mu iya haɗa jinin shi da nata ta yadda zai tana son shi fiye da yadda yake son ta.
Haɗa jini? A'a, da Allah, da Allah. In dai sai kun haɗa jini na da Ikram kun yi kai wani abu sannan za ta ji tana sona. Wallahi ku bar ni kawai da san, su gara san ya kashe ni. Amma ba na son wannan harkar da Allah. Wannan ai shirka ne.
Kash. To ai mu wannan ba wani abu ne haɗa jininmu da nata, abin da ya sha yanzu magani yanzu.
Kaga, da Allah ka yi, ba na son wannan magana da Allah. Wai kawai irin mutum ne fi sabilillahi. Wani irin kasuwar goma mushriki ne kai? Na ce maka ba na so, ba na so ha. Barki Allah ya tsine maka albarka da Allah, fitar Allah.
Asha asha, Alhaji, wannan ɗanka ne kuwa? Eh, ɗana ne na lako. Ya yi haƙuri.
Fita mana.
Wannan ma ɗin kakkaci. Wannan ma ɗin kakkaci. Wai baki mamakin yadda aka yi na gano sun sa aka gano irin yanayin abin ɗinki ba? Ce ne cewa ne idan ka ɗibi hanjameniya. Wa'annan kuma da kanki za ki ɗinka. Sai ki zaɓi irin samfurin da kike so ɗauka. Sai ki ɗinka wa kanki, ga su nan.
Ɗan Audu, irin wannan soyayya.
Wa'annan sauran leshinan ne. Sauran lesunan ne shi waje sai ki ɗinka abin da ke so da su.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mini kai.
Amin, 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 amin.
Allah mai iko.
A'a. Kai ya na ga ko farin ciki ba ka yi? Kuma kai ma ga abin arziki da aka yi maka, an siya maka mashin.
Ba wai ba na farin ciki ba. Ai ni murna da farin ciki su suka daskarar da fara'ata. Shi yasa kika ga na yi shiru, ina jin daɗi ne. Eh.
Ai dole ya farin ciki. Dole ya farin ciki, Hajjo. Kin san shi farin ciki yadda yake. Wallahi wani ba ma za ka iya magana ba. Eh, amma wallahi Hajjo, kina raina kamar kuɗin haya.
To, a ni dai zan tashi, ina da uzuri.
To, ai ni yau ni ina nan ni da Hajjo. Alquran.
To, ya dai kamata dai da abin da za a yi a fayyace gaskiya. A fayyace gaskiya.
Wace gaskiya kuma?
To, ga kinan dai gashi.
Kyar sha sha.
Ha.
Alhaji, dole a neman ma yaron nan a bashi abin da yake so.
Me kenan?
A nema masa auren yarinyar nan mana. Ka je ka tuntuɓi iyayenta. Wallahi ni dai ko nawa ne ka kashe musu kawai a biya mai buƙatar shi.
Ni fa ban ga alamun zan iya yin wannan abun ba. Yarinyar da a dalilinta ya tafi gidan yari ya shekara guda har da watanni. Yarinyar da danginta da iyayenta duk matsiyata ne. Tuni kuma tarihinsu ya ɓaci ita da Samir. Ko da Samir ya auri yarinyar nan, Haka za a dinga faɗi, a'a ai kafin su yi auren sai da aka yi kaza da kaza. Sannan kuma jikokinmu ma da za mu haifa sai an dinga musu yarfe, ana cewa 'ya'yan waɗanda aka yi mafyaɗe ne. Kin ga ba zan ji daɗi ba.
Gaskiya ne kam, abin ba daɗi.
Ah, haba haba, no no, a ina Indo, wannan abun ba zai yiwu ba. Maganar gaskiya kenan.
Amma fa Alhaji, za fa mu iya rasa shi.
Ba za mu rasa shi ba. Zai tashi da kansa idan har ya san cewa ba za a yi mishi abin da yake so ba, da kansa zai tashi.
Alhaji.
Da Allah tsaya Indo. Ina kika taɓa jin labarin wai soyayya ta kashe wani? Duk ba littafi ba ne ake bi da fina-finai. Daga maganan Juliet da Romeo ko Nuri ko wani wai Titanic. A zahiri babu wani maganan so zai iya kashe mutum. Sai dai a sha wahala a tashi.
Amma ai Alhaji, ka ji abin da likita ya faɗa ko?
Ai na ji. Likita ya faɗa, ai shawararsu ne haka da irin tunaninsu. Amma ba lallai ne abin da ya faɗa hakan zai faru ba. Tun da shi rayuwar fim ya ɗauko, zai mutu akan yarinya. Amma mu a zahiri muke rayuwa. In ya gaji da kanshi zai tashi. To Allah, ki maza ki koma asibitin nan, bana son ki bar shi da yara. Kuma kin san mara lafiya yana da buƙatar ɗanɗano a bakinsa. Ki tabbata da Allah a girkin nan an sa mishi dahir kori.
Ai na san inda zaka je. Tun da muka san kana so, ai yanzu ba ma girki babu shi, kai ma dai ka sani.
Allah?
Kai, lafiya? Me ya same ka?
Ina yake baya nan?
Wa?
Baba.
Ya fita, ya je ya gana da wasu abokansa.
Kai, ina ba zai yiwu ba. Wallahi ba za a ci amana uwata da ni ba. Zuciyata ta kasa ɗauka, ta kasa jurewa. Ta ya za a ci amana ki da ni?
Kaga, ka fito fili ka gaya mu me ya faru, menene, me za a yi?
Wallahi ba za a ci amana ki da ni ba. Wallahi akwai abin da zai faru.
Wani abu?
Akwai abin da zai faru a gidan nan.
Menene?
Aure.
A ina? Za a yi auren?
A gidan nan. Wallahi baba zai kawo amarya gidan nan a cikin satin nan, kuma an gama tsara komai. Wannan kayan lefen ma a ciki aka tsakuro aka kawo miki wallahi.
Ni za a yi wa kishiya a gidan nan?
Wallahi ni abin takaicin ma da baƙin ciki. Wai da ni aka tsara komai tun daga farkon neman ta har zuwa yanzu. Da ni aka je zance, da ni aka kai kuɗi. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Allah, wayo, wayo mama.
Za ci amana ta, ni za a yi kishiya a gidan nan? Ba na so! Ni za a yi kishiya! Wallahi ba na so! Ba na so! Ba na so!
Malam Abdulrashid, ka ce sunanka ko? Ai ina so ka gane cewa mu gaskiya duk wani product da ya fita daga cikin kamfanin ɗan gaske ba mu da haufin ya je ko ina. Saboda mu mun san kayan mu ingantattu ne kuma tsakanin da Allah muke yin product, muke production ɗin. Kawai dai wannan magana ce ta suka ta mutane, kuma kamar mai suka ya ci gaba da suka shi. Babu yadda za a yi kai nasara ba tare da an soke ka ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne yallaɓai, gaskiya ne maganan da ka faɗa. Amma dai yallaɓai, yana so ka ƙara sanin cewa ita talla tana ƙara faɗaɗa kayan mutum, sannan kayan shi za su shiga kamfanin shi zai faɗaɗa sosai.
To, eh haka ne, ba zan iya ta taka ba. Allah, excuse me?
Okay.
Sakatariya? Eh, ki ce wannan yarinyar ta shigo wadda kuke tare da ita. No, ƴan gajeren ba? Yes, Ikram. Sai na Halima. Sorry da Allah, za ku ɗan yi excusing ɗina na ɗan mintuna kaɗan, ko kuma kuna ganin babu damuwa za ku iya zuwa a gobe sai ku dawo ko?
A'a ranka ya daɗe, za mu jira ɗin dai ko a reception saboda muna so mu gama komai yau insha Allah.
To ba damuwa, ku ɗan bani minti 5 insha Allah. Na gode sosai. Thank you.
Ya ce ki shiga.
Ok, to shikenan.
Ni gani nake a so bani da sa'a ko guda, zuciya tana bugu sanyin Nake biɗa.
Ki shiga mana. Ok.
Zahiri ina shan wuya, amma bakina ya kasa faɗa. Ku tausaya ku bar mu, kar ku farraka mu ƴan uwa. Labari na wai yaushe za ya ƙare, ban ga alama ba. Labari na wai yaushe za ya ƙare, ban ga dalili ba.
Yes ma. Ki duba WhatsApp naki, zan tura miki wani abu yanzu. Yes ma, akan wannan assignment ɗin ne. Ok ma, yanzu yanzu.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.